Wata rana yaro na Abdulaziz da yake inda yake karatu, ban san ga ina ga ina ba, sai je samu keke. Keke ba fitila, sai wai an bashi aro zai dana. Sai je buge wani tsoho. Sai aka ce an kama shi da wajen 'yan sanda. Sai aka zo aka gaya mana, ce su ƙara tsare shi. Yayi daidai, su ƙara tsare shi. Su ƙara tsare shi. Wa ya ce ya keke ba fitila? Wa ya ce? Ya ce wala inda shekara 100 ba zan je ba. Ban san ya aka yi wa aka yi wa ya daga wani sako shi, ce oho dai, ni ba ni sako ka ba, ba kuma dan je ba. Ai ba za ka yi laifi ne goyi bayan ka ba. Kamata an yi laifi ka ba da dama hukunta shi, saboda ya san akwai doka, ya san akwai doka. Amma in ka je ka karɓo shi, oh, ka nuna masa yana da gata kenan, gobe ma ya je yi ko ka ce gobe ma yana da gata. Kuma abin da iyaye kenan suke, ƴaƴansu su yi laifi su je su faɗi suna kuka. A nan makaranta na nan akwai yaron da mun saka kan famfo, ina jin guda 25. Muna tashi da daddare, duk ya zo tumɓuke su ya je sayar. Da shi muka yi aikin lebar kuma aka biya shi ya je tumɓuke. Muka zo muna ta ciki a maziyar sabo mu sani ba. Allah da iko, bayan wata ɗaya a wajen nan wajen makarantar makafin nan, sai wani ya ga irin famfo ɗin. Ya sani da shi muka aiki. Wani yaro yana bincike, yana bincike, ce a ai wane ne ya zo ya sayar mini guda kaza. Ya ce to ai wannan na malam ne. Na sa aka wani DPO lokacin, wani inyamuri ana, aka je aka kamo yaron. Ana kamo yaron, uwar yaron ta zo ta bada 4,000 cin hanci, sai aka sake shi. DPO kuma ya sake shi 4,000 kacal shegiya. Ina ji sai wajen police commissioner na lokacin, ya ce to ga abin da DPO ka yi, an mun sata, an bashi 4,000 ya sake yaro. Nan take aka yi waya aka kirawo shi ta radio over over, ya zo yana zufa, ya zo ya sara, ya ce me aka yi, ina yaro? Ko ya ba da belinsa. Beli ɓarawo ka ba da belinsa? Ya ce to na baka awa 1 ka kamo shi. Nan da aka sake kamo yaro, har kotu an kai shi, har kotu an kai shi. To yanzu ka duba, ita uwar yaron ta je ta ba da cin hanci a sako shi ya zo ya ci gaba da sata wa mutane. Shi kuma DPO kan 4,000 ya sake shi. Ƙasar da ake wannan, ka gaya mun yadda da rasa ɓarayi, ɓarayi za su ƙare yanzu.